إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala a dukkan hali da muka samu kanmu a ciki. Ina kuma ƙara godiya da addu'a da fatar alkhairi ga 'yan uwa wadda suka tashi tsaye bisa wannan al'amari na hatsari da ya ritsa da iyalaina, ba dare ba rana. Allah ya saka da alkhairi. Al'umma da suka tsaya wajen addu'a da roƙon Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka taimaka da dukiyarsu cikin hidimar jinyan waɗannan yara, Allah ya saka muku da alkhairi. Likitoci, nurses, jami'an kiwon lafiya, 'yan uwa malamai, sauran al'umma da aka yi ta kai kawo, Allah ya sa sakamakon ku ya zama gidan aljanna. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan saura guda biyu da suka rage a asibiti, Malam Aliyu Babangida da shi Abdul A'la, wadda shi yana can Aminu Kano Teaching Hospital, muna buƙatar addu'a matuƙa. Allah ya ɗaga kafaɗarsu, Allah ya ba su lafiya, Allah ya warkas da su, Allah ya sa ya zama kafara a gare mu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda aka sanar, yau za mu yi muhadara, za mu gabatar da darasi wadda muka yi mishi take da "Ka zama na ƙwarai". Ka zama na ƙwarai. ‘Yan uwa masu albarka, ribar rayuwa shine addini. Ribar rayuwa shine addini. Ita rayuwar duniya ba dawwama ake a ciki ba. Kai ma ka yarda ba dawwama za ka yi a ciki ba. Duk yadda rayuwa ta maka daɗi ko ba ta maka daɗi ba, za ka rabu da rayuwa. Amma gidan lahira nan ne gidan rayuwa na har abada, na har abada, rayuwa ce ta har abada. Ribar wannan rayuwa ta duniya, mutum ya tsaya ya yi addini, mutum ya tsaya ya yi addini, mutum ya tsaya ya yi addini. Duk abin da ya ɗauke maka hankali a wannan rayuwa, Idan ka yi watsi da addini, to za ka yi nadamar riƙe abin da ya ɗauke maka hankali din. Idan har wani abu ya ɗauke maka hankali a rayuwar duniya, ya riƙe maka lokaci, ya tafi da lokacinka da tunaninka, kana mai watsi da sakaci da addininka, to za ka yi nadamar riƙe duk abin da ka riƙen da kake ganin amfaninsa. Mu riƙe addini da kyau, mu riƙe addini da kyau. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'idi.
عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allah ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, haka nan muka saukar da wannan littafi na Alƙur'ani, abin karantawa ne, Allah ya ce balarabe. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, haka nan muka saukar da wannan abin karantawan na Alƙur'ani a cikin harshen Larabci. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, Allah ya ce sai muka yi ta tantance bayani, muka yi ta maimaita abunda zai shafi bawa in ya saba ma Allah na narkon azaba. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, muka yi ta maimaita wa bayi cewa duk yadda rayuwar duniya ta muku daɗi, akwai ran da za ku yi kwanciyar kabari. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, muka maimaita wa bayi akwai tashin alkiyama. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, muka maimaita wa bayi akwai hisabi, akwai kisasi. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, muka maimaita wa bayi akwai hawa siradi, akwai wuta ko aljanna. La'allakum yattaqun, Allah ce mun yi haka ne ko bayi da su zan masu tsoron Allah, aw yuhdithu lahum dhikran, ko abinda muke maimaita musu muke gaya musu ya farar musu da wani tunani da wani wa'azi da zai amfane su. Bawa bayi zama cikakken bawa da zai mori rayuwarsa, ya mori imaninsa, har sai ya zam yana da ɗabi'u masu kyau. Ka zama na ƙwarai, ka zama na ƙwarai. Bawa baya nasara a rayuwa har sai ya zama mutumin kirki. Bawa baya nasara a rayuwa har sai ya zama nagartacce. Abubuwan da muke karantawa, ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi kafin lokaci ya ƙure. Bawa baya rabauta, bawa baya nasara har sai ya zama nagartacce, har sai ya zama mutum na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abu Huraira, al'imamu Ahmad ya fidda hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Annabi ya ce iyaka an aiko ni ne zuwa gare ku domin na cike kyawawan ɗabi'u, na ɗora ku akan nagartattun ɗabi'u, ɗabi'u na ƙwarai, ɗabi'u masu daraja. Innama bu'ithtu, iyaka an aiko ni ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, li utammima makarimal akhlaq, domin in cika kyawawan ɗabi'u. Idan mutum ya samu tawaya, idan mutum ya samu tawaya a ɗabi'unsa, ya samu tawaya a halayensa, ya samu matsala mai girma. Karka yadda imaninka da Allah, imaninka da ranar alkiyama, imaninka da za a yi hisabi, imaninka za a yi kisasi, imaninka ka yi imani akwai wuta akwai aljanna, kar wannan imanin kuma ya san bai iya tsare ka daga miyagun ɗabi'u ba.
Ka yi imani duk abin da ka zalunci wani za a biya ranar alkiyama, kuma a ce wannan imanin bai hana ka zaluncin ba. Wannan imani, ka yi imani cewa duk abin da ka aikata, ƙarami ne ko babba, za a zo maka da shi ranar alkiyama, amma ka gagara tsayuwa akan alkhairai, ka kuma tsunduma a cikin ayyukan sharri. Wannan imanin ka tsaya ka yi aiki da shi a mazauninsa. Wani hadisi da Abu Huraira ya rawaito shi, Al'imamu Ahmad ya fidda hadisi. Sahabbai suka ba ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam labarin wata baiwar Allah mai tsananin ibada. Inna fulana taqumu al-layl wa tasumu an-nahar wa taf'al wa tasaddaq. Suka ce, ya manzon Allah, akwai wata baiwar Allah, kullum tana ƙiyamun laili, tsayuwan dare, tana azumin nafilfili, tana aikata aikin alkhairi kaza, tana aikata aikin alkhairi kaza, tana aikata aikin alkhairi kaza, tana yawaita sadakoki, wa tu'zi jiranaha, amma tana cutar da makwabtanta. Faqala alaihi salatu wassalam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la khaira fiha, ba alkhairi tattare da wannan mata. Wa hiya min ahlin nar, Annabi ya ce tana cikin 'yan wuta. Inna fulana taqumu layl, suka ce wacce ya Rasulallah tana qiyamul layli, ma'abuciyar tashin dare ne ta yi sallah, wata sumun nahar, tana azumin ini, azumin nafilfili ba kakkautawa, wa taf'al, tana alkhairi kaza, tana alkhairi kaza, tana alkhairi kaza, mace ce mai yawan sadakoki, amma matsalarta tana cutar da makwabtanta bilisaniha, da harshenta. Faƙada salawatullahi wa salamuhu alai, sai Annabi ce la khaira fiha, ba alkhairi tattare da wannan matar, wa hiya min ahlin nar, yar wuta ce. Me ya barar mata da kiyamun lailinta? Me ya barar mata da azumummukanta? Me ya barar mata da sadakokinta? Me ya barar da dukkan waɗannan ayyukan alkhairi? Mummunar ɗabi'arta na cutar da makwabtanta. Kuma ku kalli hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce la khaira fiha, wannan matan ba fa al'umma take cuta ba, makwabtanta take cutarwa. Kuma a lafazin hadisin bilisaniha, da harshenta, ba fa kuɗinsu take ci ba, maganganu na cutarwa take faɗa a kansu. Annabi ya ce la khaira fiha. Ina wadda hannunsa zai kai kan dukiyar al'umma? Ina wadda hannunsa zai kai kan jinin al'umma? Ina wadda aikinsa zai cutar da bayan Allah? Ita abin da suka ambata ma Annabi, tana cutar da makwabtanta da harshenta. Duk waɗannan ayyukan alkhairi da suka ambata, Annabi bai kalle shi ba, sai ce la khaira fiha wa hiya min ahlin nari, ba alkhairi tattare da wannan matan, tana cikin yan wuta. Kanu suka ce, ya Rasulullah, inna fulana, akwai kuma wata, tusallil maktuba, tana kiyaye sallolin farillanta, ba su ce tana yawaita na filfili ba, tana sadaka da ɗan cikui ɗinta na madara, amma ba ta cutar da kowa. Annabi ya ce ‘yar aljanna ce. Kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u suna da nauyi a sikeli ranar alkiyama. Idan ka ji ana cewa wani yana da haƙuri, wani yana da kaza, kar ka ɗauka da kai da shi ɗaya ne hatta a gun Allah. Wannan haƙurinsa da halayensa masu kyau ɗin su ma akan auna su ranar alkiyama. Yadda ake auna sallah, yadda ake auna azumi, yadda ake auna ayyuka, su ma kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u su ma akan sa su a sikeli a auna su ranar alkiyama.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ma min shay'in fil mizani afqal, babu wani abu da ya fi nauyi a skeli ranar alkiyama bayan tauhidinka, bayan imaninka, babu wani aikinka da za a ɗauka a ɗora a kan sikeli ranar alkiyama wadda zai fi nauyaya maka sikeli ka samu tsira. Annabi ya ce min husnil khuluqi, kamar kyawawan ɗabi'unka. Ba wani abu da yake da nauyi a mizani ranar alkiyama, annabi ya ce kamar kyawawan ɗabi'un bawa, kamar kyawawan ɗabi'u. Wata rana wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Umar, al-Imam Ibn Majah ya fidda hadisi. Ja'a rajulun min al-ansar, kuntu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi dan Umar ya ce ina tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faja'ahu rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yayi sallama wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi ya amsa. Fa qala, summa qala, sai ya ce ma Annabi, ayyun nasi afdal, a cikin mutane wa yafi falala? A cikin mutane suwaye yan first class a cikin mumine? Tambayar da ya ma Annabi, ayyul mu'minina afdal, a cikin mu'mine, misali a ce dukkan taron da muka yi nan dukkan mu mu'minai ne, Allah ya sa haka ne. Tambayar da ya ma Annabi, to a tsakanin mu wa ya fi falala a wajen Allah? Ai kun san ko manzannin Allah wani falalarsa na sama da wani, ba shine Allah ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din?
بعضهم على بعض.
Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, waɗannan manzanni na Allah, Allah ya ce mun fifita sashi akan sashi, wannan manzo ne, wannan ma manzo ne, amma falala da darajar wani manzon tana sama da na wani manzo. Haka su ma annabawa. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd.
بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Su ma annabawa haka, wannan annabi ne, wannan annabi ne, wannan annabi ne, amma wani annabin ya fi wani annabin falala. To tambayar da ya ma Annabi, ayyul mu'minina afdal, a cikin mu'minai kuma waɗanda suka yi imani da Allah, wane ne ya fi falala a wajen Allah? Jama'a kun gane? Faƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Annabi ya ce ahsanuhum khuluqan, wadda suka fi kyawun ɗabi'a a cikinsu, wadda ya fi kyakkyawan ɗabi'a, wadda ya fi halaye masu kyau, waɗanda suka fi halaye da ɗabi'u masu kyau. Annabi ya ce to a tsakanin mu'minai kuma su suka fi falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a mun fahimta? Ka zama na ƙwarai, ka zama mutumin kirki, mu gyara ɗabi'unmu. Damuwar da muke ciki a al'umma, damuwar da muke ciki a al'ummance, damuwar da muke ciki a cikin ƙasa, halayenmu marasa kyau su ne matsalar. Kuma dole mu yadda a ramma, dole mu yadda duk duniya ba wata ƙasan da za ta zo ta gyara mana ƙasanmu. Mu ɗin dai mu ne, in mun shirya mu gyara ƙasan da mu gyara ƙasan. Ba wani wadda zai zo daga wata ƙasa ya gyara ƙasan. In mu muna so abubuwan mu su canza, to mu canza. Mu ne za mu gyara ƙasa. Duk wata ƙasa da kaga a duniya ta ci gaba, duk wata ƙasa a duniya da take burge ka, 'yan ƙasan su ne suka gyara ƙasarsu. Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin na Aisha ce, innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajata sa'im alqa'im. Mu'mini yakan riski daraja matsayin wadda yake ƙiyamun laili kullum, yake yawaita azumin nafilfili da kyawawan ɗabi'unsa.
Idan mutum ya zama ma'abocin ɗabi'u, halaye na ƙwarai, to yakan samu matsayi a wajen Allah irin na wadda yake kwana ƙiyamun laili kuma yake yawaita azumin nafilfili. ‘Yan uwa, mun fahimta? Kullum muna maimaita hadisin Ja'far, tsayuwansa a gaban sarki Najashi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura sahabbansa suka yi hijira zuwa Habasha. Kafiran Makka sun kulle su, sun shirya musu gadar zare. Allah sai ya taimake su suka tsallake. Annabi ya umarci sahabbansa ya je su tafi Habasha su je su zauna. Sarkinsu ba musulmi ba ne, amma ba zai bari a zalunce su ba. Idan al'amurra sun yi sauƙi a Makka, zai tura su dawo. Bayan sun tafi Habasha, sarki Najashi ya ba su kyakkyawan masauki, ya ba su kula iyaka. Waɗannan mutane da suka ƙullace su, sai suka tada wani kwamiti a bi su Habasha, a je a shirya dukkan abin da za a shirya domin sarki Najashi ya koro su su dawo Makka a ci gaba da halakar da su da gana musu azaba. Aka shirya dukkan wani cin hanci da za a ba ma kowane makusancin sarki Najashi. Kowa sai an dubi me ya fi buƙata, sai aka shirya wannan abun aka tafi mishi da shi. Abinda suka roƙi fadawan Najashi shine idan suka gabatar da kokensu a wajen sarki Najashi, to su kuma aikin da fadawan da su yi, kar ma a tsaya sauraron wani abu, kawai a ba su waɗannan musulmai a kaɗo su a dawo da su Makka. Aka shirya haka, suka kuma tafi suka aiwatar da duk abin da suke so su aiwatar. Bayan sarki Najashi ya fito fada, aka gaya mishi ga bakin da suka zo daga Makka, aka musu iso suka zo gaban sarki Najashi, ya tambaye su abin da ke tafe da su, suka faɗi duk abin da suka shirya na sharri da ƙazafi akan waɗannan sahabbai. Sun zagi allolinsu, sun tozarta iyayensu, sun zagi ababen bautansu, suka faɗi duk abin da za su faɗa. Sarki Najashi zai yi magana, sai waɗannan fadawansa da suka karɓi cin hanci suka ce mishi, yalla boy, ai yan uwansu ne, garinsu ɗaya, harshensu ɗaya, me namu a ciki, ka ba su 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 tafi kawai. Sarki Najashi ya ce a'a, in mun yi haka ai mulkin ba zai ɗore ba. Shi mulki ƙashin bayansa, yalla boy, in kana so mulki ya tafi adalci, kar wani ya shiga falon ka ya ce wani ya zage ka. A'a, mai mulki in yana so mulki ya ɗore baya haka. Wata rana Umar ibn Abdulaziz yana khalifa, ya zo shiga masallaci. Wani bawan Allah yana kwance a masallacin, shi kuma Umar ibn Abdulaziz sai irin dan tuntube da shi ɗin nan. Mutumin sai ya farka, sai ya ce mishi, kai mahaukaci ne? Ya gaya wa khalifa. Fadawa suka yi ca. Umar ibn Abdulaziz ya ce to meye ne abin jan wuya akan wannan magana? Tambaya na yayi, ni mahaukaci ne? Na ce mishi a'a. Ba shi kenan ba? Ya ce tambaya yayi, cewa yayi ni mahaukaci ne, kuma na bashi amsa a'a. Ya ce me abin duka a ciki? Shi wadda ya faɗi wannan maganan shi ma yana buƙata a mishi adalci. Jama'a mun fahimta? Sarki Najashi ya ce a je a kira su su ma su yi bayani. Aka tura aka kira sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka zo. Ya ce to ga waɗannan yan uwanku sun zo, ga koke da suka zo da shi a kanku. To Ja'far dama ya gaya ma sauran sahabban, ya ce idan aka ba mu dama mu yi magana, ku bari zan ma sarki jawabi. Ya ce ni zan mishi bayani. Bayan an ba su dama, Ja'far ya tashi Ya ce mishi ayyuhal malik, ya ce ya kai wannan sarki, kunna kauman ahal jahiliya, ya ce mu ɗin nan mutane ne da muka kasance a baya muna rayuwa ta jahiliya. Idan aka ce rayuwar jahiliya, in ka zo fassara ta, in ka ga dama ka ce rayuwar dabbanci. Na abudul asnam, ya ce a lokacin jahiliyan gumaka muke bautawa. Wani akulul maitata, ya ce muna cin mushe. Wani atil fawahisha, muna zakke ma kowace alfasha, zinace zinace, fasikanci, miyagun ayyuka na alfasha. Ya ce wani atil fawahisha, ya ce muna zakke ma dukkan alfasha. Wani tawul arham, ya ce muna yanke zumunci. Abu kaɗan zai shiga tsakaninmu da ɗan uwanmu, ba mu ba shi. Rayuwa ce ta jahiliya. Yanzu haka da ka samu mutum ubansu ɗaya, kai wani ma uwa ɗaya uba ɗaya, sun fi shekara 3 suna gaba. Shekara 3, wannan bai taka inda wancan yake ba, wannan bai taka inda wancan yake ba. Idan aka samu wadda jahiliyar ta ci shi da kyau, zai ce ma 'ya'yansa ma kar su taka gidan ɗan uwansa. Yana faruwa ko bai faruwa? E, wannan rayuwa ce ta jahiliya. Ya ce haka muka yi. Wani ɗaul arham, muna yanke zumunci. Wani si'ul jiwar, muna munana maƙwabtaka, ba ruwanmu da hakkin kowa. Duk wadda ake zaune da shi, kimarsa da darajarsa ba ta wuce a shiga alfarmarsa. Wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if, ya ce kuma mai ƙarfi yana cinye mai rauni a cikin mu. Ma'ana daga inda aka ce wani mai mulki ne ko mai dukiya ne ko wani mai iko ne, to zai taka duk wanda yake so da yake ƙasa da shi. Ja'far ya ce haka muka rayu a jahiliya. Yan uwa masu albarka, ku lura da kalmomin da Ja'far ya ambata wa sarki Najashi, duka waɗansu munanan ɗabi'u ne da suke yi a baya. Jama'a mun fahimta? Na Abdul Asnam, ya ce ba Allah muke bautawa ba, muna bautawa gumaka ne. Wa na'atil fawahish, muna zake ma alfasha, a yi zina da 'yan mata, a yi zina da kowa. Wani ƙaul arham, mu yanke zumunci. Wani akulul maita, mu ci mushe. Wani si'ul jiwar, ya ce mu yanke zumunci. Wa ya akulul qawiyyu min ad-da'ib, mai ƙarfi ya taka wanda ba shi da ƙarfi. Fa kunna ala zalika, ya ce masarki Najashi muna cikin wannan rayuwar hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, ya ce sai gashi Allah ya tayar mana da manzo a cikin mu. Jama'a kuna fahimta? Kun ji irin halayen da ya ambata suke yi a jahiliya. Abu na farko dai shine bautan wani ba Allah ba. Abu na biyu, alfasha, cin mushe, bin mata, yanke zumunci, mai ƙarfi ya taka wadda ba shi da ƙarfi, makwabci ya tozarta makwabcinsa. Ja'far ya ce wannan rayuwar muka yi ta a jahiliya, to in ita yau muke yi, mu ma muna rayuwar jahiliya. Fakunna ala zalik, ya ce muna kan wannan rayuwar hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, sai Allah ya tayar mana da manzo a cikin mu. Ku ji sai ya ce na arifu nasabahu, shi manzon mu mun san nasabarsa, dan wani gida ne, mun san gidansu, mun san familinsa. Jama'a kun fahimta? Kaga ya fara da daraja da halaye masu kyau. Na arifu nasabahu, mun san nasabarsa, mun san gidan da ya fito. Wannan ai ishara ce akan kyawawan ɗabi'u. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa. Mutumin da yake da daraja bai yadda da ƙarya. Ko ba ma guji, ko wadda bayi da addini, in ya fahimci rayuwa bai yadda da ƙarya. Ƙaramin mutum shine yake ƙarya.
Mutum ne ke ƙarya. Yana daga cikin abin da ke watsa rayuwar mutum. Ɗaya daga cikin illar ƙarya shine cire albarkar rayuwa. In dai za ka zama maƙaryaci, rayuwarka ba yadda za a yi ta yi albarka, ba za ka yi kima ba, ba za ka yi daraja ba. Na'arifu nasabahu, mun san nasabarsa, wa sidqahu, mun san gaskiyarsa, wa amanatahu, mun san amanarsa, wa afafahu, mun san kamewarsa da kamun kansa. Ai kun ji sifofin da ya ambata. Da haka ake zama mutum, da haka al'umma take zama al'umma rayayya, da haka al'umma take cin nasara. Mun san kamewarsa, ba mutum ne wadda ba shi da kamun kai ba. Fada'ana ilallah, ya ce wannan manzon da Allah ya aiko mana ya zo sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, linuwahidahu wa na'budahu, ya kiraye mu zuwa ga mu kaɗaita Allah da bauta. Wa nakla ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min al-hijarati wal awthan. Sannan ya ce mu tubu, mu daina, mu fita daga bautar da muke yi da mu da iyayenmu na duwatsu da kuma gumaka da ababen da ba abin bauta ba ne. Yace mu daina. Wa nakhla ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min al-hijarati wal awthan. Yace mu tubu daga bautan kowa, mu daina bauta ma duwatsu, mu daina bauta wa gumaka, mu daina bauta ma kowa in ba Allah ba. Yace wa amarna bi sidqil hadis, sai ya umurce mu da gaskiyar magana. Jama'a kuna ji? Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Yace an aiko ni ne saboda in cika kyawawan ɗabi'u. Yanzu ga Ja'far yana ambatawa a gaban sarki Najashi ga rayuwar da suka yi a jahiliya. To da ya zo koya musu addini, mai koya musu? Yace ya umurce mu mu kaɗaita Allah da bauta. Magana na biyu sai ce wa amarna bi sidqil hadis, sai ya umurce mu mu dinga gaskiya in za mu yi magana. Wa ada'il amana, da kuma ba da amana. Duk lokacin da aka ba mu amana ta kowace fiska, mu riƙe amana. Babu rayuwa mai kyau, ba rayuwa mai kyau ga makaryaci, ba rayuwa mai kyau ga al'umma makaryaciya, babu rayuwa ga al'ummar da bata da amana, ba rayuwa ga al'ummar da bata da amana. Ba za ka taɓa nasara a rayuwa ba sai ka tsare amana. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Kafin alaƙarka da Allah ta yi kyau, kafin alaƙarka da Allah ta yi kyau, sai ka kiyaye ƙarya, sai ka tsare amana. Kafin alaƙarka da Allah ta yi kyau, kafin ka isa zuwa ga nasara, sai ka kiyaye ƙarya. Dole sai ka tsare amana da Allah ya baka, sai ka tsare amana na bayin Allah. Annabi ya ce ko magana kuke yi da mutum sai ka ga ya waiwaya, ya duba, ya duba, irin ya ga ba kowa, sai ya gaya maka magana. Annabi ya ce amana ce, in ka fita da magana za ta ɓaci maka. Ai ga nan mutane, in mun tashi a karatu kowa sai ya ɗaga hannu ya tambaya. Wani sai ya bari sai da na koma gefe tukunne ya je ya tambaya, inda yana so ku ji, ai da a masallaci zai yi. Yaya kuma abin da ya faɗan zan dawo da shi wajen ku? Yaya mutum zai zo ya same ka da magana akan gidansa ko matsalar gidansa, ya nemi shawara ku tattauna, wani abokinku in ya zo sai ka ce ashe wani haka suke ciki da matarsa. Jama'a mun fahimta? Wannan cin amana ne. Ba za ka taɓa yin nasara a rayuwa ba in ka zama haka. Wannan fa amana na magana, balle amana na dukiya ko rai ko kuma amana na rayuwar al'umma. Wa amarna bi sidqil hadis, ya umurce mu da gaskiyar magana. Yace duk inda muka tinkara, Duk inda aka same mu musulmai, ya ce mu tsare gaskiya. Wallahi da haka sahabbai suka fasa kowace hanya. Gaskiya malam, izzar da take ba wa mai gaskiya, wallahi da mutane sun sani ba za su yi ƙarya ba. Izza da daraja gaskiya take ƙara mutum. Ko a cikin gidanku ne, a san kai ba a shirya rashin gaskiya da kai, sai ka ga ƙimar ka daban ce. Ka zan mai amana. Wa amarana bi sidqil hadis wa ada'il amana. Ya umurce mu mu yi gaskiyar magana, mu ba da amana. Wal kaffi anil maharimi wad dima. Ya kuma umurce mu mu kame hannunmu daga haram. Duk abin da haram ne, Annabi ya ce mana kar mu kuskura hannunmu ya je jikinsa. Duk abin da yake haram ne. Wal kaffi anil maharimi, ya umurce mu, ya hane mu mu kame hannunmu, kar ka taɓa jikin wata da Allah ya haramta in kana so ka zauna lafiya. Waddima, ya kuma hane mu daga taɓa jinin wani, zubar da jini. Jama'a, kuna fahimta? Wato ka ji Ja'afar yana ambaton me Annabi ya zo da shi. Yanzu kaga dukkan abin da yake ambatawa bayan imani da tauhidi, abin da yake faɗa Annabi ya zo da shi, kyawawan ɗabi'u. Wal kaffi anil maharimi wad dima, ya hane mu daga haramtattun ababa, daga haramtattun ababa. Kar hannunka ya kai kan abin da Allah ya haramta. Kar hannunka ya kai kan dukiyar wani, kar hannunka ya kai kan jinin wani, kar hannunka ya kai kan wani abu da haramun ne Ubangiji ya haramta gare ka. Wani hana anil maharimi wa dima, ya hane mu daga taba abin da Allah ya haramta mana, ya hane mu daga zubar da jinin wani. Wa akli malil yatim, ya umurce mu, ya hane mu daga cin dukiyar maraya. Wa kauli zur, da shaidan zur, faɗan abin da ba ka da tabbas a kansa, isar da abin da ba gaskiya ba ne. Wa kasfil muhsana, ya ja kunnenmu akan sharri da jefa zargi akan kamammun mata. Ya yi ta jero irin waɗannan kyawawan ɗabi'u da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantas da su. To jama'a, irin waɗannan sifofi su ne sifofin da sahabbai suka siffanta da shi, yau suka kai matakin da a ranka kake ji kana son su, kana so ka gansu. Inda su ma irin halayenka suka yi, da kowa bai yi sha'awan ya gansu ba. Da ba a yi sha'awar a gansu ba, da ba a yi sha'awar a sa sunayensu ba. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah ya aiko shi da shi ya cikita waɗannan kyawawan ɗabi'u. Jama'a, haka Ubangiji ya tsara, haka addini nagartacciya. Kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u su ne kaɗai za su gyara aikin gwamnati. Kyawawan ɗabi'u su ne da su kyautata harkan kasuwanci. Annabi ya ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in bayyana wa sadaqa burika lahum fi bai'ihima. Annabi ya ce 'yan kasuwa, mai saye da mai sayarwa, Annabi ya ce suna da zaɓi akan ƙulla ciniki ko warware ciniki, matuƙar ba su rabu ba. Da ya zo ba da ƙa'idar nasara a kasuwa, a harkar kasuwanci za ta yi albarka, za a yi nasara, Annabi sai ce in an fito da gaskiya ba a cuci wani ba. Fa in sadaka, Idan mai saye da mai sayarwa suka yi gaskiya wa bayyana, suka fito da haƙiƙar abin da suka ƙulla ciniki a kai, shi wannan bai yi wani gishu ya ɓoye wani abu na kasuwa don ya daki hancin wadda zai sayar mishi ba, shi wannan bai mishi ƙarya don ya cuci mai sayar mishi da kaya ba. Annabi ya ce burika lahuma fi bai'ihima, da a sa albarka. Shi da ya sayar da kaya, kuɗin da ya karɓa Allah zai musu albarka, zai more su. Wadda ya sayi kayan, abin da ya saya shi ma zai mora, Allah zai mishi albarka. Ba gaskiya ce take kyautata kasuwa? Gaskiya ce. Mu yi ƙoƙari mu zama na ƙwarai, mu yi ƙoƙari mu zama na ƙwarai. Na lazimta ma kaina zan zama mutumin kirki. Ka lazimta ma kanka za ka zama mutumin kirki. Ki lazimta ma kanki za ki zama mutumiyar kirki. Wannan shi zai ba mu dama mu gudu tare mu tsira tare. Babu nasara ga al'ummar da take da gurɓatattun ɗabi'u, babu nasara. Yanzu me yake ba mu wahala? Bari in ba ku misali game da abin da ya shafi auratayya. Yana daga cikin mafi munin yanayi da yau al'ummar mu take rayuwa a ciki shine abin da ya shafi neman aure da kuma zamantakewan auratayya. Za ka ƙirga gidaje guda 10, da ƙyar ka samu biyu a cikin 10n nan wadda zaman soyayya ake yi, kawai dai ana zaman haƙuri ne. Haka ne ko ba haka ba? Shi yana zaune da ita ne, baya marmarinta, baya ɗokin ya ganta, ba ta marmarin shi, ba ta ɗokin ta gan shi. Watakil tana zaune ne saboda yaranta, watakil tana zaune ne saboda wani maslaha da ta hango. Shi yana zaune da ita ne. Me ya jefa al'umma cikin wannan shine kyawawan ɗabi'u da kuma rashin fahimtar rayuwa. Bari in gaya muku wani abu. Ita rayuwa, Allah ya gina nasarar ta ce akan kyawawan ɗabi'u. Duk inda za a bi, duk inda za a bi, ƙarya ne ka bi wata hanya ka kai zuwa ga nasara har sai hanyar an gina ta akan kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai. Jama'a, muna fahimta? Yanzu in zan buga maka misali, kana da mota ko kana da mashin ko kana da keke ko kana da waya, iya abin da kake buƙata a gun makanike, kai a gunka kawai ya zama mai gaskiya da amana. Makanikin motanka, kana bukatan sai fari, kana bukatan baki, kana bukatan dogo, kana bukatan gajere? Ina damuwanka kawai ya zama yana da amana. To akan haka aka gina rayuwa. Duk wanda kaga ya bar wannan ya je yana kallon wani abu, to zai shiga jeji. Saboda ka telanka, ba ruwanka da telanka baki ne, kuma ba ruwanka da telanka fari ne, ba ruwanka da telanka dogo ne ko gajere ne. Abinda kake so, tela ya zan mai gaskiya. To neman mai gaskiyan, a yi hulɗa da mai gaskiyan, ta nan kawai ake kullewa. Idan telan ba shi da gaskiya, maciyin amana ne, ko makanikinka, kafintanka, mesin ɗinka, mai gyaran wayanka bayi da gaskiya, ba ruwanka da kyansa ko farinsa ko tsayinsa, da ku rabu da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? To ita rayuwa a ji daɗi an gina ta ne akan kyawawan ɗabi'u. Kun fahimta ko ba ku fahimta? To matsalar ita ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana magana akan aure, sai ya ambaci kyawawan ɗabi'u. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Annabi ya ce idan ya zo neman aure gidanku, idza atakum, idan ya zo neman aure wajenku, man tardawna dinahu, wadda kun yarda da addininsa, mutumin kirki ne, mai addini ne, aƙidarsa aƙida ce mai kyau, wa khuluquhu, ɗabi'unsa da halayensa masu kyau ne, fazawwijuhu. Annabi ya ce ku aurar mishi da yarku. Fazawwijuhu, annabi ya ce ku aurar mishi. Ita ma mace da annabi ya zo magana a kanta sai ce tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha Wali jamaliha, wali hasabiha, wali diniha, fasfar bi dhati dini. A ruwayar al-Imamu Ahmad, fasfar bi dhati dini wal khuluqi. Annabi ya ce in ka tashi zaɓa, nemi mai addini da kyawawan ɗabi'u. Kuna fahimta ko ba ku fahimta ba? Kaga wajen namiji aka ce in wadda yake mai addini ne, mai ɗabi'u ne masu kyau. Ita ma aka ce fasfar fa'alaika bi zati dini wal khuluq, ka nace, ka dage, ka tsaya akan mai addini da kyawawan ɗabi'u. Jama'a kun fahimta? To idan ka kalli hoton aure da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambata, yana maimaita magana ne akan addini da kyawawan ɗabi'u, addini da kyawawan ɗabi'u. Soyayya kan dama ai rukuni ne, in ba soyayya ai ba zai yi ai aure ba. Addinin Musulunci ya haramta auren dole, ba kyau auren dole. To amma ita kuma soyayya ta kasa ita kadai ta riƙe aure. Soyayya ta kasa in ba ɗabi'u mai kyau. Bari in nuna muku wani abu. Abinda 'yan fim da sauransu duka suke nuna wa mutane yau kuma shine abinda aka canza tunanin mutanenmu suka yarda da shi. Soyayya kawai shine aure. Saboda haka akan samu iyayen da ba su da kan gado. Wani ma an je tambayi isa sai ce in tana so shi kenan, in tana so shi kenan. Ai baba, so in tana so, so shi kadai bayi riƙe ta. Shi yasa saboda yanzu yadda muka rakkaza muka nace akan soyayya, akan sa ake gina aure, har ta kai ma mun sallama. Shi ma uba in kawai ta ce tana so, kawai zai aurar da ita ma wadda ta ce tana so, ko da kuma ɗabi'unsa ba masu kyau ba ne. Inda yau uba zai hango wadda ke neman yarsa bayi da ɗabi'u masu kyau, ya ce ba zai aurar da ita wa shi ba, to sai ka ji waɗannan sun fito suna cewa zai mata a dole. Su a ganinsu kawai in dai tana son sa to kawai dole a aurar da ita, sai a ce to zai mata auren dole. Kun gani? Saboda ka iyayen ma da yawa sun sallama yanzu kawai in yarsu tana so shi kenan. Shi kuma abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake magana bayan so, a duba addini, a duba ɗabi'u. Ai idan ka kalli hadisin, ka duba mafhumul mukhalafa na hadisin, Annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan ya zo neman aure gidanku wadda kuka yadda da addininsa da halayensa suna da kyau, fa zawwijuhu, ku aurar mishi. Kenan in ba addini ba halaye masu kyau, kar ku aurar mishi. To matsalar da aka samu da su masu auren da su matan da ake auren, sai suka gagara gane ina ne matsalar take. To inda matsalar take, ita soyayya ba ta cin gashin kanta. Duk inda kaga soyayya yar rakiya ce. Duk inda kaga soyayya yar rakiya ce. Duk wa'annan da ka gansu a kotu suna shari'a a kashe auren, a kashe auren, su ma sun yi soyayya. Sun yi ko ba su yi ba? Sun yi soyayya. Duk kotunanmu da suka cika da kisa-kisai na aure, ba wai ba su yi soyayya ba ne, sun yi soyayya. Matsalar soyayyar ita kaɗai dama ta kasa a gina aure a kanta. Ita soyayya duk inda ka ganta tana bin bayan kyawawan ɗabi'u. Duk inda ka ganta, daga inda ta leƙa ba kyawawan ɗabi'u, tafiyar ta take. Ba ta zama soyayya sai a gun da yake da kyawawan ɗabi'u a rama. Idan ta je sai ta ga ba kyawawan ɗabi'u, to yanzu duk bala'in son da kike mishi, duk bala'in son da kike mishi, sai kika je kika samu manemin mata ne. Ina soyayya kan dole ta yi sallama da gidanku, dole ta yi sallama da duk yadda kake son tan, duk yadda kake son tan, sai ka je ka samu takan yi dare, takan tsala dare tana chatting da wani. Ina da duk son da kake mata dole ya tafi. Soyayya ba ta ginuwa, ba ta zama sai in ta samu halaye masu kyau.
Duk yadda kake son mutum, sai ka zo ka samu yana maka ha'inci, soyayyar za ta tafi. Ba matsalar kina son sa ba ne, ba matsalar yana son ki ba ne, yana da halaye masu kyau. In ba yi da halaye masu kyau, soyayyar ki ta banza ce. Duk yadda kake son ta, in ba ta da halaye masu kyau, in ba ta da halaye masu kyau, soyayyar ka na banza ne. Saboda haka Annabi ya ce, in kun tashi aurarwa, ku dubi mai addini da halaye masu kyau. Kuma Alhaji Aliyu, inda matsalar take, su kyawawan ɗabi'u suna ƙirƙiro soyayya. Mun gane? Su kyawawan ɗabi'u, duk yadda mutum bai maka ba, insha Allahu in yana da halaye masu kyau, sannu sannu sai ka so shi. Duk yadda kuma kake son mutum, in halayensa ba su da kyau, dole soyayyar ta tafi. To matsalar shine idan aka yi soyayyar ta yi zafi, aka je aka shiga gidan, to sai a fara samun matsala. Shi sai ya zo ya samu ko in ya fita, ita ma za ta fita. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In ya mata magana ta mai tsaki, wannan gidan soyayya zai zauna? In ya mata magana ta mayar, ko ya ce bayi so ta riƙe waya. Wannan yarinyar da kake ganinta da wayan wata, wallahi wallahi babanta ma ya kai sau uku yana ƙwace wayan, yana hana ta, bata hannu ba. Kai ka isa ka raba ta da waya? Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Wata da kake ganin ta nan a gidansu, kafin ta aure ka, wayan ma baban ya ƙwace ya fi a ƙirga, amma bata hannu ba. Kai haka kawai ka isa ka zo ka hana ta waya? Soyayya za ta zauna ko ba za ta zauna ba? Ba za ta zauna ba. Ba za ta zauna ba. Ba za ta zauna ba. Ko ita ta aure shi, sai ta samu yana da ɗabi'u munana, in ta mishi magana zai zagi ubanta, ya zagi uwarta. A yi soyayya da wannan? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka ku daina yaudaran kanku da maganan soyayya. Ku daina yaudaran kanku da maganan soyayya. Soyayya gaskiya ne, ba yadda za a yi a yi aure babu soyayya. Amma ku daina kashe kanku kawai in soyayya kawai ta yi ƙarfi a ce dole sai an yi aure. In ma kin shiga da ki fito, in ma ka aure ta da ka saki. To shi yasa sai Annabi ya ce ku duba addini, ku duba ɗabi'u masu kyawu. Ku duba addini, ku duba ɗabi'u masu kyawu. Ku duba addini, ku duba ɗabi'u masu kyau. Jama'a, kun fahimta? Wannan zai nuna maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzon Allah. Saboda haka ita soyayya ba wai tana cin gashin kanta ba ne. Ba wai tana cin gashin kanta ba ne. Yanzu ka dubi yadda na ba da misali, duk kotunan mun nan zaka samu yana da wahala a cikin mutanenmu, yana da wahala a yi shika ɗaya daga ɗayan kuma an rabu kenan. Da ka samu in an yi ɗayan, duk gidan da aka yi shika, inda za ka samu gidaje 10, duk gidajen 10 da aka yi shika, insha Allah za ka samu in an yi ɗaya za a dawo. Wata ma in an yi na biyun ma za a dawo. Wato ba kasafai mutanenmu za a yi shika ɗaya daga shika ɗaya an rabu ba. Kun fahimta? To kome ai yana nuna akwai soyayya ne. Yanzu me ke sa a yi shikan? Rashin kyawawan ɗabi'u. Inda za ka zauna da ita, za ta ce yana kaza, yana kaza, yana kaza. Shi zai ce tana kaza, tana kaza, tana kaza. To in ana so gida ya zauna lafiya, idan aka samu mai addini, aka samu mai kyawawan ɗabi'u, to sai a zauna da ita, to sai a zauna da shi. Wata ta zo tana tambaya na, wani ne yake neman ta, to amma yayi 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 ya fasikanci da ita taƙi, ta ce ita sai dai ya turo a yi maganan aure. To ƙarshe sai ta zo tana bincike a kansa. Na ce to binciken me raki bincika?
Ka san mutanen mu ai ba su gane wannan ba. Ai dama binciken za a gane na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne. To ke ma kin san ɗan iska ne, to me za a bincika? Babu. Yana neman ki, kuna soyayya, sai ya ce ki turo mai hoton tsiraicinki. Yanzu kuma za a koma ji a yi bincike? To binciken mai da ai ya nuna miki shi ɗan iska ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ta ɗauki hotonta na tsiraici ta tura maka, kai kuma za ka je ka sake bincike kanta? Ai da kuna kasuwanci da shi ne sai ki ce to kuma bari in je in gwada ɓangaren kuɗi ko nan bana da gaskiya. To amma yanzu tun da soyayya ta haɗa ku, to binciken mai rage? Shikenan, in kin aure shi kin san kin aure ɗan iska. In ka aure ta ka san ka aure yar iska. Banda yar iska ba wacce za ta yi haka. Kun fahimta? To me na bincike? Kun gama ƙazantattun chatting ɗinku, sannan kuma ka ce aje a yi bincike. To me da a bincika? Daga randa, daga randa, daga randa ka ji ranka kana so ka ga tsiraicin wata, daga randa ka tambayi wata ta tura maka hoto na tsiraicinta, to abin da ake so na farko tukunna, da farko ka yadda kai mutumin banza ne. Kai ka yadda kai stamma kanka kai mutumin banza ne. Mun fahimta? Daga ran da ka ji har ka tinkari wata da wannan alfashin, to abin da ake so na farko tukunna, kai ka yadda kai mutumin banza ne da bai kamata wani ya baka isa ba. Ka yardar ma kanka kai mutumin banza ne. Daga ran da hannunka ya kai jikin wata ba matarka ba, da sunan sha'awa, da sunan fasikanci, to abin da ake so da farko kai ka yadda kai mutumin banza ne. To bayan ya taɓa jikinki kuma a je a yi binciken me? Me za a binciko miki? Ba abin da za a bincika. Jama'a mun fahimta? Ashe daga lokacin da kika gane mutumin banza ne, in dai har za ki ɗauki shawaran Annabi, in mai addini da ɗabi'u masu kyau ya zo a aure shi, to shi wannan ki fita harkarsa. Amma in kun yi auren ku, dama kun san jagwal kuka haɗa. Sannan ki yi tunani kuma bayan ya aure ki gobe ba zai ci gaba da yin wannan abun da wata ba. To wannan kuma ko a fim ba a nuna haka. Jama'a mun fahimta? Saboda haka kyawawan ɗabi'unmu da halayenmu masu kyau su da su gina mana al'ummarmu, kasuwancinmu ya inganta, zamantakewan auratayyanmu ya inganta, aikin ofis ya inganta, duk wata mu'amala na sana'a da abubuwan da za mu gudanar ya inganta. To dole sai mun yarda za mu gyara halayenmu, dole sai mun yarda. Amma in muka ci gaba da irin wannan rayuwar, to a wannan ɓangaren kamar mun sauka a turbar da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka ji dai ai duk irin waɗannan abubuwa wannan hadisi ya ambata a jahiliya shi ake yi. Da Annabi ya zo sai ya hana su waɗannan miyagun ayyuka, ya kuma umurce su da kyawawan ayyuka, sai suka zama abin ado a duniya, sai suka zama abin sha'awa, sai suka zama abin ana son su, ana ƙaunar su. To abin da yake kanmu mu sani cewa gyara ɗabi'unmu, gyara halayenmu, kyautatawanmu addini ne, sannan yana daga cikin mafi nauyin abin da zai nauyaya mana sikelinmu a ranar alkiyama. Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na ambata, waɗannan yara nawa da suka saura asibiti, ku sa su a addu'a. Allah ya tashe su, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.